فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة.
Assalamu alaikum. Huɗubar sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
To, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar tana ƙara tunatar da mu matsayin wannan rayuwa ta duniya idan an kwatanta ta da rayuwa ta lahira, da kuma jan hankalin musulmai cewa bai kamata su fifita wannan rayuwar ta duniya ba su wulaƙanta rayuwa ta lahira, domin ita wannan rayuwa ta duniya mai ƙarewa ce, ita kuma ta lahira ba ta da ƙarshe. Ashe bai kamata mutum ya tozarta waccan wadda ba ta da ƙarshe ba don ya samu wannan wadda take ‘yar kaɗan mai ƙarshe. Huɗuba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huɗuba ta fara da jawo hankalin 'yan uwa muminai zuwa ga babban wasiya wadda Allah mai girma da ɗaukaka yayi wa bayansa. Ba wani abu ba ne ba wannan wasiya, shine jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka kamar yadda Allah ta'ala ya umarce mu a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta zo muku face kuna akan addinin musulunci. Ya ku yan uwa masu imani, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa ma hadhihi hayatu dunya illa lahawun wa la'ibun. Ita wannan rayuwa ta duniya da muke gani, Allah ce ba komai bace ba face kamar wargi ne da wasa. Idan aka ce ana wasa, to zai ƙare. Yaran suna wasa, da lokacin tashin sa ya za ga kuma kowa ya tashi ya kama gabansa. To haka duniya take, yadda ka san yara sun zauna suna wasa, a ce wasan ya ƙare, kowa ya tafi gida. To haka duniya take, kawai wata rana za ta ƙare ne, shi kenan kuma babu sauran duniya. Allah ta'ala ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Kuma lalle rayuwar lahira ita ce rayuwa ta gaskiya fa, ita ce rayuwa ta dindindin, ita ce rayuwar da ba ta karewa. Wannan ta wasa ce, wannan rayuwar ta wasa ce, ta gaskiya tana can, za mu je ta gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce laukanu ya alamun. Idan da mutane sun sani, to da haka ya kamata su ɗauki rayuwar duniya. Wasa ne, zai ƙare. Rayuwar lahira kuma ita ce rayuwa ta dindindin wadda ita kuma ba ta ƙaraye. A cikin wannan ayar, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana haƙiƙanin yadda rayuwar duniya take, cewa gafa yadda rayuwar duniya take, wasa ne ko wargi ne, da haka ƙarewa za ta yi. To kuma shi Allah subhanahu wata'ala dama shi halicci duniya, don haka ya fi kowa sanin duniya tunda shi ya yi ta, ya fi kowa sanin siffofin duniya tunda shi ya yi ta. Sai yake bayyana mana cewa ga fa yadda duniya take, ga hakikanin yadda duniya take. Wannan duniyar wadda take la'ananniya a wajen Allah ta'ala, wadda take wulaƙantacciya a wajen Allah ta'ala, Amma kuma ita ce mutane a yau da yawa suka rataye zukatanta gare ta. Kowa ka gani ƙoƙarinsa shi da ya tara duniya, shi da ya samu duniya tara, kowa ya tara duniya. To amma kuma ka ji ƙarewa za ta yi. Da haka sai mutum ya tara, ya tara, ya gama tarin, sai kuma rayuwarsa ta ƙare, sai ya tsallake, sai ya ba abin da ya tara a nan duniya. Ranar da za a kai shi kabari, manzan Allah ya ce abu uku zai raka shi, amma biyu dawowa za su yi, ɗaya ne zai tsaya tare da shi. ‘Yan uwansa za su raka shi, dukiyarsa za ta raka shi, sai kuma aikin da ya aikata. Da dukiyarsa da ‘yan uwa da abokan arziki da aminai su gida za su dawo, sai a bar shi kaɗai a cikin raminsa, daga shi sai aikin da ya yi. Amma ina abin da ya tara ɗin nan? Shi na nan ya bari a cikin akawun akawun a bankuna ko a sef sef a gida, za a raba wa magada. Ba zai ce da ko kwandala ba can lahira. To ashe in haka duniya take, menene amfanin a tara ta? To amma kuma zukatan mutane duk sun rataye ga ita wannan duniyar, kowa ita yake so ya tara. Sai fa wanda Allah ya kuɓutar da zuciyarsa, ya cire mai son duniya, to wannan shi kam ya huta. Amma ba kowa ke samun wannan ba sai wanda Allah ya marahama. Allah ya sanya mu cikin su. Ya ku bayan Allah, wannan ayar mai girma ta nuna mana cewa ita duniya karewa za ta yi duk yadda ta yi tsawo. Haka rayuwarka ta duniya karewa za ta yi duk yadda ta yi tsawo. Ka yi shekara 80, ka yi 90, ka yi 100, dole sai an samu wata rana wadda za ta zo ƙarshe. Sannan wannan ayar ta nuna mana lahira ita kuma ba ta ƙarewa. In ka shiga rayuwar lahira, to babu ranar da za a ce rayuwa kuma ta ƙare. An shiga wata rayuwa ta har abada. Da haka wannan ayar abin da take nuna mana, duniya tana da ƙarshe, duniya tana da iyakar inda za ta tsaya. Ita kuma lahira ba ta da ƙarshe, tafiya ce ta har abada. To tsakanin abin da ke ƙarewa da wanda bai ƙarewa, in aka ce ka kwatanta su, ya za a kwatanta su? Aka kwatancen ma bai yiwa, wannan za ta ƙare, wannan bai ƙarewa. So kaga kwatanta su ma bata taso ba. To haka fa duniya take da lahira. Ya ku bayan Allah, shin wai shi ɗan adam idan ya rayu a duniya ne, shekara nawa ne yake yi? Mu dai al'ummar nan ta Annabi Muhammad, abin da manzan Allah ya ce mana, mafi yawancin ku shekarun ku 70 ne zuwa 70, 60 zuwa 70. 'Yan kaɗan ne za a samu suna ƙetare 70, su kai 75, su kai 79, 80. Amma mafi yawanci 60, 65 zuwa 70 nan za a ga mutane rayuwa suna ƙarewa. To wai je kama ka yi shekara 100 a duniya, to bayan shekara 100 ɗin nan me zai faru? A sai mutuwa ko? To idan ka mutu, ya za ka kwatanta shekara 100 ta nan duniya da kuma rayuwar lahira wadda ita ba ta da ƙarshe? Kaga bai kamata ba a kwatanta su ba. Allah ya yi gaskiya da ya kwatanta rayuwar duniya da ta lahira. Allah ya ce fama mata'ul hayatid duniya fil akhirati illa qalilun. Jin daɗin rayuwar duniya idan an kwatanta shi da jin daɗin lahira, to jin daɗin duniya ba wani abu ne face wani irin jin daɗi ne ɗan kaɗan ƙwarai da gaske. Haka Allah ya ce, ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Amma na lahira fa shine jin daɗi na har abada, shine jin daɗi cikakke. Ya ku ‘yan uwana musulmai, lalle rayuwar lahira ita ce rayuwa ta dindindin, kuma ita ce rayuwar da ta tattaro duk wani abu na jin daɗin rayuwa. Akwai dai dawwama, ba a mutuwa. Duk yadda mutum yake jin daɗi a rayuwar duniya, da an ce mai wata rana fa za ka mutu, sai jin daɗin nan ya ragu. Shi yasa ma manzon Allah ya kira mutuwa da mai yanke jin daɗi. Don haka ita rayuwar duniya, wannan mutuwar da ake ta takura jin daɗin duniya. To ita kuma ta lahira babu wannan mutuwar, da haka sai ta ƙara ma rayuwar lahira daɗi. Sannan duk wani abu na farin ciki da ka sani akwai shi a lahira, a aljanna kenan. Sannan ga aminci, kana da cikakken security, za ka yi yawon ka duk inda kake so, ba ka shakkar barayi, ba ka shakkar masu satar mutane, ba ka shakkar komai, kana da cikakken aminci.
Ashe wannan rayuwar ita ce rayuwa ta gaskiya, ita ce kuma rayuwar da ya kamata mu mai da hankali wajen neman ta, ba wannan ta duniya ɗin ba. Don haka ya kamata a lokacin da ɗan adam zai shaidi wannan rayuwa ta gaskiya, lokacin da mutum ya mutu, ya tabbatar ya bar duniya, ya ga rayuwar lahira, to a wannan lokacin ɗan adam zai yi da na sani. Zai ce ya laita ni ƙaddamtu li hayati, kai cona da ma na sani duk abin da na aikata a duniya na yi don wannan rayuwar ta wata lahira, ba rayuwata ta duniya ba. Me ya sanya zai faɗi haka? Saboda rayuwa ce wadda ya gabata ƙarewa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna. Wanda aikinsa ya cika, mizaninsa ya nauyi na alkhairi, ya rinjaye ayyukansa na sharri, to Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne wanda za su rabauta. Amma duk wanda mizaninsa ya zama mara nauyi, to waɗannan su ne wanda suka yi asara a duniya. Sai Allah ce fi jahannama khaliduna, suna wutar jahannama, suna masu dawwama a cikinta. Ashe ba mutuwa ciki kenan. Da haka ita rayuwar lahira, bambancinta na biyu da rayuwar duniya shine a duniya ana mutuwa, a lahira kuma ba a mutuwa. Idan a nan duniya cikin yalwa kake da jin daɗi, to wata rana za ka mutu, wannan jin daɗin ya ƙare. Sai dai in ka bi Allah kuma sai ka samu wani jin daɗin na lahira. Idan kuma baka bi Allah ba, to kuma an shiga wahala kenan. In ma wahala kake a nan duniya, wahalar za ta ƙare, ba ta dawwama, wata rana za ta zo ƙarshe. Don ka bi Allah kuma sai ka samu jin daɗi na lahira. Shi ya sanya ya zo a cikin hadisin Muslim, hadisin Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma ɗan wuta ne a lahira. A nan duniya ya fi kowa jin daɗi, Allah ya yalwata masa a rayuwarsa, amma kuma bai ba Allah ba, don haka ɗan wuta ne. Amma a nan duniya shi ya fi kowa jin daɗi, sai a zo da shi. Idan aka zo da shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce sai a saka shi wutar jahannama sakan guda, sai a fiddo shi. Idan aka ciro shi, sai a ce mashi ya kai ɗan adam, tun da kake ka taba jin daɗi? Tun da kake ka taba jin daɗi? Tambayar da za a yi masu kenan. Man a nan duniya manzan Allah ce shi ya fi kowa jin daɗi, amma yanzu da aka saka shi wuta sakan guda ya yi aka fiddo shi, sai a tambaye shi kai tun da kake ka taba jin daɗi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce fa yaqulu la wallahi ya rabbi, zai ce na rantse da Allah ban taba jin daɗi ba tun da nake. To ina wannan jin daɗin da ya a nan duniya? Shi fa wannan ya zama tarihi, ya manta shi ma gabaki ɗaya. Ashe duk daɗin da aka ji a nan duniya ma in an mutu ma mantawa ake da shi. To daɗin da za ka manta da shi, me amfaninsa har ka wulaƙanta daɗin da shi kuma na dindindin ne na lahira kenan? Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a zo da wanda ya fi kowa shan bakar wahala a nan duniya, ya fi kowa wahala a duniya, shi ma sai a zo da shi, amma shi kuma ya yi sa a lahira ɗan aljanna ne. Sai a zo da shi, ma'aiki ya ce sai a saka shi aljanna, shi ma ya sakan guda sai a fiddo shi. Sai a ce masa ya kai ɗan adam, tun da kake ka taɓa shan wahala a rayuwa? Ka taɓa shan wahala? Ka taɓa shiga tsanani na rayuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi wannan mutumin zai ce la wallahi ya rabbi, na rantse da Allah tun da nake ban taɓa shan wahala ba. Ina wahalar da ya sha a nan duniya? Ita ma ya manta ta, ya manta ta gabaki ɗaya, ya manta ta, ya manta ya taɓa shan wahala a rayuwarsa. Ashe kun ga rayuwar duniya kuma wahalar duniya kuma ashe ita ma ana manta ta. Da haka da daɗin da wahala duka na duniya manta su ake. Da ka mutu an ja layi, kawai ka bar abin da ka bari a nan duniya. Amma wai ka sake tunawa da shi, to kuma wannan an shiga wani babu, yanzu lahira ake. To don haka kaga wannan me yake nuna mana? Rayuwar duniyar da ya kamar wasan yara ne. Ita rayuwar lahira ita ce rayuwa ta gaskiya.
Don haka sai ka yi ƙoƙari ka gina wacce rayuwar ta lahira, ba ka gina rayuwarka ta duniya ba. Wannan duk mai hankali shine abin da zai gina lahira, ba ka gina duniya ba, saboda ita duniyar kaji yadda za ta ƙare. Huɗu ba ta biyu, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya ku yan uwa musulmai, to yana daga cikin babban abin ban mamaki, in dai wannan shine halin duniya, to yana daga cikin babban abin mamaki kaga wani sun fi kulawa da rayuwar duniyarsu sama da waccan ta lahira. Su ƙoƙarinsu da burinsu gina duniya, ba su gina lahirarsu ba. Da haka duk faɗi tashinsu na duniya ne, ba sa yin wani ƙoƙari don abin da za su iske a gobe kiyama. Duk ƙoƙarinsu, ina ka shiga? Neman kuɗi, duniya. Ina za ka? Neman kuɗi, duniya. Kullum faɗi tashinsa duniya. Ba za ka taɓa ganinsa ba yana wani aiki wanda wannan aikin a lahira ne za a ci ribarsa. To irin wannan mutumin lalle yana daga cikin mutane masu ba da mamaki a duniya. Saboda me? Ya zaɓi 'yan kaɗan, ya zaɓi rayuwa ta wasa, ya bar rayuwa ta gaskiya, ya bar rayuwa ta dindindin. Wannan ya isa ya zama abin mamaki. Irin waɗannan mutane su ne wanda za a gansu suna aiki, suna ta ƙoƙari, suna ba da himma su tara duniya, ko da za su rasa wani abu wanda yake wajibi ne a kansu na ibada, inda za su samu duniya su sun yi na'am, sun yadda. Irinsu su ne za a kullum suna kutsawa cikin sha'awarsu, duk abin da ya faɗo musu kawai za su yi, ba ruwansu da Allah ya hana, manzan Allah ya hana, in dai ransu yana so to sai sun aikata. To wannan alama ce ta mutum ya fifita duniya a kan lahirarsa. Sannan yana daga cikin siffofinsu, za a gansu suna yin kasala wajen tsayar da salloli biyar. Mutumin da bai iya kula da salloli biyar a rana, wannan alama ne na bai kula da rayuwarsa ta lahira ba. Sallah biyar akalla a rana ka yi ta cikin jam'i, ka halarce ta a cikin jam'i, a yi ta tare da kai, to wannan alama ce wadda yake nuna cewa kana fifita rayuwarka ta lahira. Amma inda za a kira sallah kai zamanka, za a kira sallah kana kasuwa ba ruwanka, za a kira sallah kana ofis ba ruwanka, za a kira sallah kana sha'aninka na duniya, to wannan alama ce wadda take nuna cewa kamar ka fi sha'awar rayuwar duniya akan ta lahira. Yana daga cikin siffofinsu, za ka gansu ya tafaƙaluna an zikirin lahi, suna nauyi wajen ambatan Allah. Da inda aka ce a zo ambaci Allah, to sai ga koda sun je, za ga sai sun je da ƙyar, suna zuwa da kasala. To wannan ba alama ce, ba za ka taɓa ganin mutum yana ambatan Allah ba, kullum sai dai ambatan duniya. Ba za ka gan shi yana karatun Alƙur'ani ba, zikiri ne. Ba za a gan shi ya samu lokaci ya ɗauko Alƙur'ani, ya ware awa guda, ya aje komai na duniya, ya karanta Alƙur'ani, in ya gama ya roƙi Allah ya aje. Ba za a gan shi ya zauna yana zikirori na bayan sallah asuba ba, ba za a gan shi yana zikirori na yammaci ba. Shi kullum kawai cikin hidima yake, ba ruwansa da ambatan Allah. Wannan ma alama ce babba wadda take nuna cewa mutum yana fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Hakanan yana daga cikin siffofinsu, ba sa kula da neman ilimi na addinin Allah, ba sa kula da neman ilimi. In za su yi ibada, za su yi da ka yadda ya ga dama haka zai yi. In an ce ina koyi alwallan nan, kawai shi dai haka yake yi, amma ba zai iya faɗar malami ƙuda ɗaya wanda zai ce malam wane ne ya koya mai ita ba. Ina ka koyo wannan sallar da kake haka, bai iya faɗar wani malami ya ce a malam wane ne ya ce min ga yadda ake ruku'u, malam wane ne ya ce min kaza. To kaga shi ba ruwansa da ilimi kenan. Wannan alama ce ya zaɓi duniya akan lahira. Wa yakununa fil amanat, yana daga cikin siffofinsu, in an ba su amana to za su halaka wannan amanar, za su ci wannan amanar. To wannan ma alama ce ya zaɓi lahira, ya zaɓi duniya ya bar lahira. Sannan haka a mu'amala, duk wata mu'amala tasu za ga ha'inci a ciki. Alama ce ta sun zaɓi lahira, sun zaɓi duniya akan lahira. Yana daga cikin siffofinsu, suna yin ƙarya a maganganunsu. Duk wanda za ka samu maƙaryaci ne, duk in zai yi magana sai ya saka ƙarya a ciki. Duk in zai yi magana zai yi ƙarya, duk in zai yi magana zai yi ƙarya. In yi magana 10, to kilan aka ba za a samu takwas ƙarya ne, biyu ne gaskiya. Wannan shi ma siffa ce ta ya zaɓi duniya a kan lahirarsa.
Yana daga cikin siffofinsu ba sa cika alkawari. Alkawari 10 zai maka, amma ba zai cika ma takwas ba. Alama ce ta ya zaɓi duniya ya bar lahira. Yana daga cikin siffofinsu ba in ba su mai iyayensu biyayya. Duk ɗan da ya ga bai mai iyayensu biyayya, to yana wulaƙanta rayuwarsu ta lahira ce. Yana wulaƙanta rayuwarsu ta lahira ce, ko bai wa mahaifiyarsa. Hakanan suna yanke zumunta, ba sa zumunci. Duk alamomi ne wannan daga cikin alamomin wanda suka zaɓi lahira, suka zaɓi duniya, afuwan, suka bar lahira. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya fifita rayuwarsa ta lahira akan ta duniya, to Allah yana masa wani abu guda ɗaya. Sai Allah ya bashi lahirai, sai kuma ya bashi duniyar ba tare da ya nema ba. Duk wanda ya fifita duniya, ya fifita lahira akan duniya, to Allah yana haɗa mai biyun, sai Allah ya bashi lahirai, sai kuma ya bashi duniya. Shi yasa ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda yayi aiki na ƙwarai a nan duniya, namiji ne ko mace, yana mai imani, to Allah ta'ala ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau a nan duniya, shine sai a bashi duniya kenan. Sannan ya je lahira kuma, Allah ta'ala ya mai kyakkyawar sakayya na abin da ya aikata. Kun ga an bashi duniya, an bashi lahira kenan. To amma wanda ya fifita duniya kuma ya bar lahira, to dama shi magana ya samu lahira ma bata taso ba. To duniyar zai same ta, to duniyar ma sai in Allah ya ga dama zai bashi. In Allah bai ga dama ba, duniyar ma ba zai bashi ba. Shi yasa ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wanda duk ya zaɓi rayuwar duniya ya bar lahira, to Allah ta'ala ya ce za mu bashi sakamakonsa a nan duniya, ba za a tauye masa ba. Amma a ranar lahira bai da komai. Da haka wanda ya zaɓi duniyar kuma, to Allah ya ga dama sai ya bashi duniyar, dama shi lahira ya riga ya ban kwana da ita. In kuma Allah ya ga dama sai ya hana shi duniyar, sai ya zamanto babu duniyar kuma babu lahira ɗin kenan. Da haka yan uwa musulmai, yana da kyau mu fahimci wannan hakikanin fahimta, mu gane duniyar nan da yadda take, sannan mu gane yadda lahira take da yadda take. Da an ce ka mutu, magana ta ƙare. Duk wata dama ta ka gyara ta ƙare, ta kubce. Amma yanzu da ranka kana iya gyarawa, da ka fita masallacin nan kana iya gyara duk al'amuranka na rayuwa, ka gyara su, kuma Allah ya farin ciki da kai, ya karɓi tuba ka, ya yafe maka. Amma idan ka kuskura mala'ikun mutuwa suka zo maka, to duk wata dama ta ka gyara ta kubuce maka. Shi ya sanya da yawan waɗanda za su mutu, da yawan da za su mutu, kamar da Alƙur'ani ya gaya mana, za su nema a ƙara musu 'yan kwanaki ko 'yan watanni don su gyara ayyukansu. Za su ce, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai daga mota rai idan ajalinta ya zo. To tun kafin wannan ajalin ya zo, mu ƙoƙari mu gyara, mu fahimci rayuwar duniya, mu ɗauke ta a haka, mu fahimci lahira yadda take, ita ma mu ɗauke ta a yadda take. Kar ka yadda ka wulaƙanta rayuwarka ta lahira dan wai wannan rayuwar taka ta duniya ta yi daɗi ko ta kyau. In kai haka, to ka shiga cikin mutane masu ban mamaki. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da ƙana'a da kuma wadatar zuci. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da imani da ayyuka na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu haƙiƙanin duniyan nan, kuma ya ba mu ikon ɗaukar ta yadda take. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana ila salati. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، وصيتي وصية الله لكم ولمن كان قبلكم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. فاتقوا الله يا عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، يقول الله تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. ففي هذه الآية يبين لنا الله جل جلاله حقيقة الدنيا، وهو سبحانه الذي خلق الدنيا، العالم بها، الخبير بصفاتها جل جلاله، يبين مقدار الدنيا وحقيقتها. هذه الدنيا التي تعلقت بها نفوسنا ولم يسلم منها إلا من رحم الله. عباد الله، إن هذه الآية العظيمة دلت أيضا على أن الدنيا زائلة مهما طالت، وأن الآخرة باقية، أو بعبارة أخرى أن الدنيا محدودة متناهية والآخرة لا نهاية لها، فلا مقارنة بين محدود منته وبين باق لا نهاية له. فكم يعيش الإنسان في هذه الدنيا؟ وكم مدة بقائه في هذه الحياة؟ أنت يا عبد الله، كم ستعيش في هذه الحياة؟ 100 سنة؟ قل 100، فما نسبة هذه ال100 لفترة لا نهاية لها؟ وصدق الله عز وجل: فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. أيها الناس، أما الدار الآخرة فهي الحياة الحقيقة التي فيها جميع مقومات الحياة من البقاء والسرور والسلام والحبور. هي الحياة الحقيقة التي ينطبق الإنسان إذا شهد حقائقها يقول: يا ليتني قدمت لحياتي. فالحياة الحقيقة هي الحياة الآخرة التي يحيا الناس فيها فلا يموتون، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. عباد الله، فلنحذر من هذه الدنيا ومن التنعم بها، وخاصة إذا كان ذلك على حساب الآخرة. روى مسلم في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة، فيصبغ في النار صبغة، ثم يقال: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله، فيقول: لا والله يا رب. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة، فيصبغ صبغة في الجنة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط.
مجرد صبغة في النار ينسى. سبحان الله، أين ذلك النعيم وأين سعة الصدر وذلك السرور؟ نسيه بسبب صبغة واحدة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الناس، إن من العجب أن يؤثر أقوام الحياة الدنيا على الآخرة، والآخرة خير وأبقى، يؤثرونها على الآخرة فيعملون لها ويدعون عمل الآخرة، يحرصون على تحصيل الدنيا وإن فوتوا ما أوجب الله عليهم، ينغمسون في شهواتهم. علامات هؤلاء أنهم يتكاسلون عن الصلاة ويتثاقلون عن ذكر الله والعلم، ويخونون في الأمانات والمعاملات، ويكذبون في المقالات، ولا يوفون بالعهود، ولا يبرون الوالدين، ولا يصلون الأقارب. عباد الله، إن من آثر الحياة الآخرة على الدنيا حصل له نعيم الآخرة والدنيا، لأن عمل الآخرة يسير على من يسره الله عليه، ولا يفوت من الدنيا شيئا. فإن من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. والله سبحانه وتعالى يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أما من آثر الحياة الدنيا على الآخرة فإنه قد يؤتى من الدنيا ولكن ليس له في الآخرة من نصيب. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com, ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.